ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da nake magana kusan ƙarfe 8 saura minti 8 na daren Juma'a, daidai da 14 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, daidai da 27 ga watan Disamba shekarar Bature ta 2001. Wani lokaci ne wanda insha Allahu ta'ala za mu fara karatun Kitabu Tauhidi allazi huwa haqqullahi alal ibad na Imamu da'awa a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahabi rahmatullahi alaihi. Kafin mu fara karatun nan, zan yi mana muƙaddima da cewa ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al'imamu Ahmad da Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, "Bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba, fatuba lil ghuraba'i." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, addinin musulunci ya fara yana bako, kuma addinin musulunci zai koma yana bako. Annabi ya ce alherin Allah ya kai wa mutanen da ake ganin cewa sun zo da bakon addini. Al'imamu Ibn Rajabin Alhambali a cikin littafin shi wanda ya yi sukutun da guda danye sharhin wannan hadisi, littafin da ke da suna Kashful Kurba fi Wasfi Hali Ahlil Ghurba, a cikin wannan littafi ya ce, ai takaitacciyar ma'anar da wannan hadisi ke ɗauke da ita, wallahu a'lamu, amma ita ce, a sa'ad da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da addini, an ta cece ku ce, an ta gutsuru tsoma, babu irin yadda ba a kai an komo ba a kan a ga cewa an yi faɗa da wannan addini tun sa'ad da ya fara da'awa da addini. Waɗanda suka fara faɗa da addinin nan tun daga dangin shi na kusa, irin su ainihin Abu Lahabi, su Abu Jahal, su Abu Sufyan da ainihin makamantansu, su ne mutanen da ainihin suka saka faɗa gadan-gadan tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda zuwa da ya da wannan addini. Duk hanyar da za su bi su kawo rikici, su kawo shubuha, su karkatar da mutane, kafin mutum ya shigo garin Makka, kasuwanci ya zo yi, aikin hajji ya zo, ya zo umra ne, ziyara ya zo, wata buƙata ta kawo shi, kafin ya shigo garin sun tare shi, sun ziga shi. Al'amura dai suka kai matuƙa wajen ainihin tsanani. Wannan irin tsanani da al'amuran nan suka kai ya sa ainihin wato har jita-jita ta yi yawa. Wannan jita-jita da ta yi yawa, labarai suka kai suka komo. Wani boka yana ƙauyensu ya samu labarin cewa akwai wani matashi sunan shi Muhammadu, ya samu taɓuwar hankali, aljanu sun shafe shi, yana zagin alloli. Boka ya haɗo kayan bokancin shi tsaf ya shigo garin Makka. Da ya zo yana bincika, ina Muhammadu, yaron da aka ce ya samu taɓuwar aljanu sun taɓa ƙwaƙwalwar shi ɗin nan? Aka nuna shi, ai gashi can. Ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce labari ya iso gare ni cewa ka samu taɓuwar hankali, wadda wannan taɓuwar hankali hatta kai ga kana zagin alloli. Ni kuma da ka ganni boka ne, ina maganin mahaukata. Shin ko kana da buƙata akan ainihin wato in warkar da kai game da wannan cuta da ta same ka?
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya natsu, ba naushin shi yayi ba, ba zagin shi yayi ba, sai ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Annabi na idar da wannan, ita ake kira khutbatul haja. Sai wannan kafiri ba ma guje boka ya ce wa annabi, a'id alayya kalamaka hadha. Ya ce ka maimaita min maganan nan taka dan na ji tana da zaƙi. Annabi ya sake maimaita mishi, ya ce ka sake maimaitawa, ya sake maimaitawa. Ya ce na ji waƙoƙin mawaƙa, na ji surkullen 'yan bori, ni ko boka ne, ba abin da ke ɓoyuwa gare ni dangane da bokanci. Wannan abu da ka zo da shi ba waƙa ba ne, ba bori ba ne, ba bokanci ba ne, balle ya zama taɓuwar hankali. Babu shakka gaskiya ne Allah ya aiko ka, miƙo hannunka in maka mubaya'a. Annabi ya miƙo hannun shi, wannan mutum ya mubaya'a, ya karɓi addinin musulunci, ya bar maguzanci, ya bar bokanci. Ya sake cewa ka sake miƙo hannunka in sake maka mubaya'a akan cewa duk al'ummar da ke ƙauyenmu zan je musulunta maka da su kafin ka iso. To wannan sai ya zan ashe propaganda da ake muguwa wajen lalata addinin annabi sai ta zama hanya ce da addinin yake samun ɗaukaka. Haka al'amarin nan yake. Wannan irin propaganda ta kai ta komo, an shiga cikin garuruka, an shiga ainihin makarantu, an shiga wurare, ba inda ba a yi ba don a lalata addinin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma buƙatar su bata biya ba. Da suka ga al'amarin nan fa lallai sai sun yi tsayin daka, sai ya kasance in aka zo aikin hajji, annabi yana bin mutane ne musu wa'azi ɗai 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 ɗai, yana cewa jama'a kuna son aljanna, kuna son ku samu rabo a wurin Allah, ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni zuwa gare ku, ku yi imani da ni za ku samu rabo. Sai suka naɗa kwamiti. Waɗannan kwamiti su rinka muraƙabar annabi sallallahu alaihi wasallama, su rinka kula da movement ɗin shi, duk kai da komowar shi, duk inda aka ga ya tsaya yana ƙoƙarin musuluntar da wani, ai sauri a hana. Abu Lahabi ne, su Abu Jahal ne, da zaran an ga annabi ya tsaye da wani zai musuluntar da shi, sai ya ce kai saurara, za ka ɗauki jaraba ka kai garinku? Mu ma nan tsiya muke da shi, ni nan da ka gan shi wan uban shi ne, uban mu ɗaya da uban shi, ni ban yi imani da shi ba, sai kai za ka yi imani da shi don zangayi? Haka suka yi ta irin wannan muguwar propaganda, suka lalata tunanin mutane. Amma Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirina. Kafirai suna ta makirci, Allah na warware makircin su, domin Allah ya fi kowa ƙwarewa wajen lalata makircin masu makirci. Wannan irin propaganda haka ta ci gaba har lokacin da mutanen Madina suka karɓi addinin musulunci, suka yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama alkawarin za su taimaka mishi, za su agaza mishi da izinin Allah. Ya zan a wannan lokaci Allah bai ba annabi izinin ya hijira daga Makka ya koma Madina ba. To amma sai ya tura wasu sahabbai, na daga cikinsu akwai sahabi Mus'ab ibn Umair, na daga cikin manyan malaman sahabbai. Mus'ab da ya isa Madina shine mutum na farko da ya fara sallar Juma'a a Madina. Ya je ne wa jama'a limanci, yana karantar da su, ya nemi musu wa'azi da izini da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai tafiyan nan te tafiya har addinin musulunci ya waye gari ya zan abu ne wanda ba baƙo ba. Amma da farko sai aka yi ta cewa ya zo da baƙon addini. Misali, ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Kitabu Tayammumi, hadisin Imranu dan Husaini, Allah ya ƙara mishi yarda. A lokacin da Imranu dan Husaini ya ruwaito cewa wata ran annabi da sahabbai sun yi tafiya, sai suka samu kansu a tsakiyar dajin da babu ruwa gaba da baya. Murjanin Aisha ya tsinke, an rasa ina murjani yake. Ashe da murjani ya tsinke sai silala ya fada ƙarƙashin raƙumi, sai aka kwantar da raƙumi a kai, shikenan aka yi nema gaba da baya ba a gani ba. An zauna ana jira, za a ga murjani, ba za a ga murjani ba, yaya za a yi? Allah cikin ikon shi sai lokacin sallah yi. To yanzu ya za a yi a samu ruwa? Ga ainihin musulmi, ga annabi sallallahu alaihi wasallama, za a yi sallah, wane na da janaba, wane na buƙatar ya sha, wane zai shayar da dabbar shi, Babu ruwa, ya za a yi? Sai Annabi ya ce, ina Ali ibn Abi Talib? Aliyu ya ce, gani. Aka haɗo da wani mutum, Annabi ya ce, ku je duk inda ruwa yake ku samu. Suka taka suka shiga daji. Suna cikin tafiya sai suka ga wata mata mushrika ce, ba ma gujiya, arniya, ba musulma ba ce. Ga ta nan tana hayakar raƙumi, ta ɗibo ruwa salka biyu, ɗaya dama ɗaya hagu. Sayyidina Ali, ma'ana shine sufritandan 'yan sanda na manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, ke baiwa Allah, mu tafi. Ta ce, ina? Sai Aliyu ya ce, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mata ta ce, to zuwa ga wannan da aka ce ya zo da sabon addini? Sai Aliyu bai ce e ba, sai ya ce, huwa allazi ta'anina, wannan dai da kike nufin, mu je. Aka tasa ta gaba, aka tafi da ita. Aka zo da ita, aka sauke ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta samu wuri ta zauna. Aka durƙusar da raƙumi, aka ɗibo wannan salka guda biyu na ruwa, aka zo aka saka wani baho, aka zazzage ruwan. Annabi ya ɗiba, ya kurkura baki, ya mayar, ya addu'a, shikenan. Annabi ya ce kowa ya zo ya ɗiba, mai wankan janaba, mai buƙatar su kola, mai alwala, mai sha, wanda ke son ya shayar da dabbobi, kowa ya zo yana kandamar ruwa, ruwa yana komawa yadda yake. Sai da suka gama buƙatu tsaf, Annabi ya ce a ɗibi ruwanta a mayar mata cikin waɗannan ainihin salkuna nata, cikin waɗannan jerrycans nata. Aka ɗiba aka mayar. Annabi ya ce, kin ga ruwanki, ba mu rage miki komai ba? Ta ce eh. Annabi ya shimfiɗa wani yadi ya ce, to ku kuma ku tara mata, mai kuɗi ya kawo, mai abinci ya kawo, mai burodi ya kawo, mai shinkafa. Nan da nan aka tara mata kuɗi da abinci da alheri, aka ɗaure, aka aza ta kan raƙumi, aka mayar mata da salkunan ruwanta, aka kawo guzurin nan aka aza a gabanta. To kun ga an ɓata mata wasu awanni ko? Ƙawayenta da suka taho daga bayanta sai suka riga ta zuwa gida. Da suka isa suka ce, ina wance, lafiya? Aka ce bata ya aka yi? Suka ce, ai ta riga mu tahowa. Ana cikin mamakin ina ta makale sai gata. Ke wance, ina kika tsaya? Sai ta ce, al'ajabu, abin mamaki. Ta ce, kun ga mutumin nan da ya zo da sabon addini? Gaskiya in dai ba da gaske annabin Allah ba ne, to tsakanin sama da ƙasa ba wanda ya fi shi gaskiya. Ta ba su labari tsaf. Ana nan, ana nan, sahabbai Annabi ya turo su su zo wa'azi, su zo jihadi, su kawo farmaki ƙauyukan da ke kewaye da garin da wannan mata take, amma ba sa shiga ƙauyen. Ran nan matar sai ta ce, wai ku jama'a, waɗannan masu jihadi da suke kawo hari suna ƙetare mu, kun san abin da ya sa? Aka ce a'a. Ta ce, na taɓa musu wani mutunci ne, na taimake su da ruwa, shi yasa suke ƙetare mu. Me yasa mu kuma ba za mu shiga addinin su ba? Aka yi mata ta'a, duk ƙauyen gaba ɗaya tun daga dagaci har kowa aka shiga addinin Musulunci. Haka wannan tafiyar ta taho, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su kuma sai suka fantsama cikin garuruka suka fara wa'azi. Tun da Annabi yake bai taɓa fita daga Arabian Peninsula ba, bai taɓa fita daga yankin ƙasar Larabawa ba. Sahabbai su suka kai addini duk inda kake jin ake addini a yau, in ba ƙasar Larabawa ba, to sahabbai ne suka je suka kai shi. Wata tafiyar a ƙafa, wata tafiyar za su hau doki, wata tafiyar jaki za su hau, wani sai sun hau kwale-kwale, wani jirgin ruwa. Haka dai sahabban nan ba irin ƙoƙarin da ba su yi ba. Alhamdulillahi, suka yada addinin Musulunci, suka shiga suka fita. Akwai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce sun taɓa zuwa za su ƙetare wani gari, za su ƙetare ruwa su kai addini wani gari. Suka rasa yadda za su yi su ƙetare garin, sai suka yi addu'a suka tofa wa kogin, sai ruwan ya sankare kawai, sai suka taka suka haye, dan dai su isar da saƙon Allah. Haka tafiyan nan ta ci gaba, wannan zamanin su ya ƙare, tabi'ai suka zo suka ɗauka, zamanin su ya ƙare, atba'u tabi'i na su Imamu Malik suka ɗauka, zamanin su ya ƙare. To daga lokacin sai fitintunu suka fara ɓarkowa musulunci, domin zamunan alheri sun wuce, waɗanda Annabi yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Qala Imranur rawi la adri adhakara thalitha am rabi'a waqa. To daga wannan zamani da ya wuce sai rikici ya fara ɓarkowa musulunci.
Sakamakon wasu baƙaƙen maguzawa da suka rinka musulunta, mutanen ƙasar ainihin Farisa. Ƙasar Farisa a da ta fi ƙasar Iran ta yanzu faɗi. In an ce Farisa, tana ɗaukar Iran da ƙari. Akwai yanki da dama na ƙasar Iraki wanda ke yau, a da Farisa ne. Akwai yanki da dama na ƙasar Spain, a da duk Farisa ne. To da suka fara musulunta, tun a zamanin Umar da aka kai musu musulunci, kwamandan Umar ya aiko Sayyidina Umar cewa ranka ya daɗe, mun ci mutanen nan da yaƙi, amma mun samu wani ɗaki guda, library ne cike da littattafai. Waɗannan littattafai duk na maguzanci ne da ƙa'idojin bautar wuta da ilimi na ainihin psychology da sociology da menene irin waɗannan abubuwa. Umar ya ce ku sa musu wuta ku babbaka su, ko kuma ku zuba su a ruwa su narke. Idan alheri ke cikinsu, manzon Allah ya zo mana da Ƙur'ani, duk alheri yana ciki, ba mu da buƙatar wancan alherin nasu. Idan kuma sharri ne a ciki, don me za a kawo wa musulmi? Aka lalatar da waɗannan littattafai. To waɗannan mutane da suka yi ta shiga addinin musulunci sai suka zo da irin gugguɓin tunaninsu na maguzanci akan duk inda Allah ya yi magana sai su auna maganar da matanin kwakwalwarsu. In kwakwalwarsu bata ɗauka ba sai su ce to a canza ma'anar wannan abin. In ba haka ba, zamanin annabi da sahabbai duk wata aya da ke cikin Ƙur'ani wadda ta siffanta Allah ba ta yi wa sahabbai wahalar fahimta ba. Sun fahimce ta a yadda Allah ya faɗe ta, ba su karkatar da ma'ana ba, kuma ba su taɓa mata fahimtar cewa wannan aya tana kamanta Allah da halittun Allah ba. Domin nassoshin Ƙur'ani na cewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basiru, babu abin da yake kamar Allah, duk da cewa Allah as-sami'u ne al-basiru ne. Nassoshin Alƙur'ani suna cewa fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku buga wa Allah misali, kakka ce Allah ya kama da wane ko Allah ya kama da wane. Don haka wani sahabi, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito hadisin shi, kamar yadda hadisin ɗazu na magana bokancan ma Muslim ne ya ruwaito shi, wani sahabi mai suna Muawiya dan Qurra ya zo ya ce ya manzon Allah, ina da baiwa, na tunkuɗa ta je kiwon dabbobi, amma matsala ta yi matsala, ta dawo dabba guda ta ɓata. Na yi fushi, na ƙwace tsimingiya, na fyaɗa mata, ta faɗi ta suma. Na yi nadamar abin da ne mata. Yanzu ina so in yanta ta, shine na zo in ji me zaka ce. Manzo Allah ya ce a je a zo da ita. Aka je aka zo da ita, ta farfado. Annabi ya ce ke, ina Allah yake? Ta ce Allahu fis sama, Allah na sama. Ya ce man ana, ni wane ne? Ta ce anta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai kai ne manzon Allah. Manzon Allah ya ce atiqaha fa innaha mu'mina, ka yanta ta, mumina ce. Yanzu wannan sahabiya ce a tsakanin sahabbai. Manzo Allah ya mata tambaya ina Allah yake, ta ce Allah na sama. Manzo Allah bai yi musun wannan amsa da ta bayar ba. Sahabbai ba su gaza fahimtar Allah na sama ba. To amma da waɗannan baƙaƙen maguza suka fara shiga addinin musulunci, in aka ce Allah na sama sai su ce a'a, to wa ke kula da ƙasa? To kaga a nan sun ɗauki Allah kamar halitta kenan. Domin halitta ne, in tsuntsu yana sama to baya ƙasa, in yana ƙasa baya sama, in jirgin sama na sama baya ƙasa, in yana ƙasa baya sama. To halittu kenan. Amma Allah fa, in aka ce yana sama, kar ka taɓa ɗaukan cewa to ƙasa kuma wa ke kula da ita? To irin waɗannan tambayoyin to sai aka zo aka fara su a zamanin da su Imamu Malik suka zama manyan malamai. Sai Imam Malik yana zaune wata ran yana karantar da tauhidi, sai wani ya zo ya ce ala gafarta malam, ka ce Allah na sama, ya daidaito a saman al'arshi, yaya aka ya daidaito? Imam Malik ya ce a'a, wace irin tambaya kenan wannan? Yadda Allah ya daidaitu, daidaituwa dai da an ce daidaituwa sanannen abu ne, yaya ya daidaitu kuma tambaya akan wannan bid'a ne, domin sahabbai ba su yi ba. Ya ce wannan ɗan bid'a ku fitar da shi, kai ya lalata mini tunanin ɗalibai. To daga waɗannan lokuta sai abubuwa suka fara tsauri, abubuwa suka fara tsauri. To a zamanin su Imamu Ahmad ibn Hanbali, a lokacin ne bala'i ya ƙarfi, saboda an samu baƙaƙen sarakunan gargajiya masu da'awar su musulmi ne, sai suka ɗauki wannan muguwar aƙida. Sai suka ce daga yau duk wanda ya ce ƙur'ani maganar Allah ne ya zama kafiri, sai dai a ce ƙur'ani ma'anar maganar Allah ce. Me suke nufi? Misali yanzu shugaban ƙasa Obasanjo in ya tashi yin jawabi nationwide da turanci zai yi. In ka kama Rediyo Najeriya na Kaduna sai ka ji wannan jawabin an fassara shi da Hausa. In ka kama Rediyo Najeriya na Enugu sai ka ji wannan jawabin an fassara shi da Inyamuranci.
In ka kama Rediyo Nigeria Ibadan, sai ka ji wannan jawabin an fassara shi da Yarabanci. Yanzu Hausar da muka ji a nan Kaduna da Yarabancin da aka ji a Ibadan da Inyamurancin da aka ji a Enugu, haka Obasanjo ya yi? A'a, amma an ba da minin ma'anar abin da ya faɗa ko? Sai suka ce to in kana karanta inna a'tainakal kautsar, ba wai haka Allah ya faɗa ba, a'a, an fassara maganar Allah ne. Suka ce don haka Ƙur'ani ba magana Allah ba ne. To duk wanda ya faɗa a lokacin sai su ce ya zama kafiri, sai a danne shi a yanka shi. To Imamu Ahmad bin Hanbali sai aka zo aka ce to ana tuhumar ka, kai ma ka yadda Qur'ani magana Allah ne? Ya ce eh. Imamu Shafi'i, kai ma ka yadda Qur'ani magana Allah ne? Ya ce eh. Aka kama su, aka je aka lakaɗa musu duka, aka jefa su gidan kurkuku. Bayan shekara da shekaru sai aka ce a fito da su a yi muƙabala da su. Aka fito da su aka yi muƙabala, suka kayar da malaman gwamnati. Don malaman gwamnatin lokacin Mu'tazila ne, ba su yadda da Alƙur'ani, ba su yadda da hadisi ba. Abin da kadai suka yadda da shi shine Qur'ani. Qur'anin kuma sai irin fassarar da suke so. Da aka kada su aka ƙure su, sai suka ce babu shakka barin Imamu Ahmad bin Hanbali da Imamu Shafi'i a waje bala'i ne, a mai da su kurkuku. Aka mai da su kurkuku. Bayan shekaru kamar 2 sai aka sake fito da su, aka dake su, aka dake su a gaban jama'a. Ka dubi daraja irin ta Imamu Shafi'i, dubi daraja irin ta Imamu Ahmad bin Hanbali, mutumin da ya zauna ya rubuta littafin, an ce Imamu Ahmad ya haddace hadisi miliyan 1 da isnadin shi daka alfu alfi hadisin, karanta Subulus Salam da ka. Amma ka duba mai daraja irin wannan ake dukan shi akan tauhidi. Aka ce Shafi'i, me za ka ce game da Ƙur'ani? To Imamu Shafi'i mutum ne gashi babban malami amma da ƙaramin jiki haka, don haka ya ga kai jikin shi fa ba zai iya jure dukan nan ba, don haka bari ya tawili. Sai ya ce a saurara, ranka ya daɗe, yana da jawabi. Aka ce me jawabin ka? Ya ce Attaura, Injila, Suhufu Ibrahima ɗin nan da Zabura da Alƙur'ani. Sai ce hadhihi khamsatu, waɗannan biyar, kulluha makhluqa, dukkan su halitta su akai. Sai ka ce ka ƙuru ka da ku, Allah ya so ka fita. Shi yanzu ya musu dabara ne, su suna nufin yana nufin waɗannan littattafan halittu ne, shi kuma abin da yake nufi waɗannan yatsun biyar su ne halittu. To sai aka ba shi dama ya gudu. Imamu Ahmad fa ya ce a mu muna nan, ba tawili, ya ce a'a, iya magana kenan, Alƙur'ani kalamullah, Ƙur'ani magana Allah ne, babu canji. Wannan matsala Imamu Ahmad aka sake bugun shi, aka koma da shi kurkuku. Bayan 'yan watanni sai wannan sarki sai ya mutu, sai aka naɗa ɗan shi. Shi yasa mi ta da'awa, ana ƙaryata mu ɗin mi ta yi, da'awanmu na tasiri. Mafi yawancin fadojin Najeriya yanzu mun cinye su, amma ba za ka san haka ba sai Allah ya kashe wani mai sarautar. Haka abin ya faru, wannan sarki na mutuwa sai aka ɗauko ɗan shi aka naɗa. Ashe ɗan shi Ahlus sunna ne, amma ya ɓoye aƙidar shi saboda uban shi. To yanzu shine ranka ya daɗe, shine mai martaba ta ɗaya. Yasa aka fito da Imamu Ahmad, aka roƙi gafarar shi, aka sake shi ya tafi gida. Bayan kwana 2 sai aka shirya maƙudan kuɗi, aka aika Imamu Ahmad, aka ramakallahu, waɗannan ranka ya daɗe ne, ce a ɗan sai kaji a ɗan gyagije. Imamu Ahmad ya ce hazihi ashaddu min tilka, ya ce wannan bala'in kuma ya fi wancan da muka baro. Mai sarauta ya aiko da malami kuɗi ya karɓa, ya ce gwamma malami ya zauna kurkuku, ya ce ba zai karɓa ba. Ta Imamu Ahmad bin Hanbal haka ya zauna ya tsayu ya kare wannan aƙida da izinin Allah. Ana wannan hali har Allah ya ɗauke ran su Imamu Ahmad bin Hanbali, don haka ya rubuta littattafai da dama. To shi yasa sai ya shahara a tsakanin malaman Ahlus sunna da sunan cewa Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, limamin Ahlus Sunna da sauran jama'ar musulmi, saboda wannan gwagwarmaya da ya tafiya ta taho har zuwa wajen ƙarni na 4 zuwa na 5. A lokacin wannan bakar aƙidar ta sake tasowa, sai aka samu wani yaro, zan kira shi yaro duk da a yanzu in mun dubi tarihin shi ba za mu ce mai yaro ba, Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani mai risala, a lokacin shekarar shi 17 rak a duniya.
Amma ƙwararren malami ne, shekara 17 rak ya zauna ya rubuta wannan littafi nashi. Ya rubuta wannan littafi. Littafin nan da ya rubuta, asali dalili ne ya kai shi ga rubuta shi. Dalilin nan da ya kai shi ga rubuta shi shine wani malami ne mai suna Abu Maharaz, wanda malamin Islamiyya ne, ya kai kamar shekaru 60 da wani abu a duniya. Ya zo ya same shi, ya ce mishi, "Ala gafarta malam, ni malamin Islamiyya ne, amma ba ni da ilimi na education, ilimin tsara yadda zan rinka lesson plan, zan je in yi lacca, zan karantar da yara syllabus kaza, ba ni da wannan ilimin. A matsayinka na malami, shi nake so ka rubuta min littafin da zan tsara in karantar da ainihin yarana." Shi ne mai risala ya rubuta wannan littafin. Shi yasa zaka ji a farkon littafin yana cewa, "Fa innaka sa'altani an aktuba laka jumlatan mukhtasara min wajibi umuri diyana mimma tantiqu bihil alsina wa ta'taqiduhu al-af'ida," har dai zuwa ƙarshe. To da Abu Maharaz yake, kaga anan shekarar shi 17 a duniya, amma dattijo ɗan shekara 63 ya je ya nemi alfarma a wurin shi, domin su a lokacin sun san kimar ilimi. Amma a yanzu ana gwada ilimi ne da shekaru, sai a ce waye kai, shekara ka nawa? A halin in miloniya ne yaron nan yana shekara 17, kai kuma shekarunka ko 630 ne, za ka je ka roƙi alfarma. Haka ne? To a wannan lokacin da Abu Mahara zai je roƙi alfarma, shine mai risala ya rubuta wannan littafin. To a cikin littafin risala za ka ji mai risala yana cewa, "Wa annal qur'ana kalam Allah," lallai qur'ani maganar Allah ce. Waccan aƙidar yake raddi, muguwar aƙida. To yau kamar shekaru 16 da suka wuce, a Zaria, a Congo Campus, a Center for Islamic Legal Studies, aka samu wani zindiƙin alƙali ya je ana lacca, ya miƙe yana cewa a yi hankali da aƙidan nan tauhidin risala. Ya ce a yi hankali da tauhidin risala. Amma abin takaici, sai ga wannan alƙalin ya tafi ya je ya kai ƙaranmu a majalisar sarkin musulmi a Sokoto, wai mun ce jilsatul istiraha sunna ce, sai dai mai risala ya ce ba za a yi ba. Wai akan wannan maganar ya kai ƙaranmu. Ya manta shekaru 17 da suka wuce mu ba yara ba ne, muna nan da ranmu da lafiyarmu da girmanmu, a gabanmu ya wannan maganar. Shi yanzu yana cewa a yi hankali da tauhidin mai risala. Duk mutumin da aka ce a yi hankali da tauhidin shi, yana da muguwar aƙida kenan. Mu ko mas'ala ce ta fiƙihu muka ce ta saba ma hadisi, don haka a tsaya kan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine take-taken da malaman ƙasar nan suka fara. Wannan alƙali zindiƙancin shi ya kai zindiƙanci yayin da aka yi hira da Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Malam Abubakar Gumi ya faɗi duk irin ɓarna da waɗannan alƙalai da shi da makamantan shi suka rinka wa addini. Har da aka tashi aka rubuta abin a littafi, ya kai ƙara cewa shi bai yadda ba, amma ya tabbatar da ya yi waɗannan abubuwan, amma yana cewa ne dan me za a rubuta tarihi ya tabbatar da cewa shi mai faɗa da addini ne. Tafiyan nan ta taho haka, Malam Abubakar Gumi kullum gaya musu yake, ni almajirinku ne, idan abubuwan da nake faɗi gaskiya ne, mu haɗu mu tabbatar da gaskiya, ba ni aka tabbatar ba. In abubuwan da nake faɗi kuskure ne, ku gyara mini. Amma madadin su gyara, sai suka ɗau mataki, sai suka tafi suka gaya wa shugaban ƙasa Gawan. Da suka je suka gaya wa Gawan a 1967, Gawan ɗan Sabon Garin Zaria ne, ɗan Wusasa ne, amma a Sabon Garin Zaria ya girma a Lagos Street, yana koyon gyaran keke. Gawan ya girma tare da Hausawa, ya girma tare da Musulmi, mai gidan shi Musulmi ne Bahaushe, gidan shi yana nan bayan gidan iya hakimin Sabon Gari. Don haka ba abin da zai ɓoyu na tarihin Hausawa da Musulmi game da Gawan. Ya kira Malam Abubakar Gumi, ya ce sun kawo ƙararka, sun ce kana zagin su, sun ce in hana ka wa'azi. Abubakar Gumi ya ce a'a, ko da kai ba Musulmi ba ne, amma ka girma cikin Musulmi da Hausawa. Ko da kai ba malami ba ne, amma ai ka yi ilimin boko. Ka kira ni ka kira su, Mu zauna a gabanka mu tattauna, su tuhumce ni akan abubuwan da suke gaya maka ina zagin su. Daga nan za ka iya gane gaskiya za ta bayyana. Gawan ya ce wannan ai mai sauƙi ne, don duk wanda ya karatun boko yana ganin ai dama haka ake a ilimi. In wannan ya magana ba cewa za a kulle shi ko a kore, a'a, ya zo ya kawo dalilai. Where are his facts? Ina dalilan da ya sa ya magana? Amma a'a, kawai wa a hana shi wa'azi. Gawan ya ce ka je, wannan magana mai sauƙi ce. Gawan ya sake zuwa ya samu malaman nan, ga abin da Abubakar Gumi ya ce. Suka ce shi ɗin me? Waye shi za a zauna da shi? An ce ka hana shi wa'azi, ka ce a zauna da shi, waye shi? Gawan ya sake nemo Malam Abubakar Gumi ya ce to ga abin da suka ce. Ya ce to tun da ba za su zauna da ni ba, sai su banni in ɗora faɗin abin da nake faɗi, in ci gaba da faɗi. Wannan kaset ne guda yana nan a wurina, ina nan ina editing ɗin kaset nan, ina so in fitar da shi saboda akwai nasihohi waɗanda za su amfanar da musulmi. Wannan jawabin Malam Abubakar Gumi ya yi shi yau kamar shekaru 19 a garin Sokoto, ni ina nan da kaset ɗin. Haka aka ci gaba da da'awan nan. Malam Abubakar Gumi ya zo yana karantarwa, yana tafsiri, har Allah ya mai gamdakatar tun yana riƙe matanin Alƙur'ani, ya zo yana riƙe tafsirin Jalalaini, har ya zo ya rubuta Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Ya ce malaman Najeriya, in kun ga kuskure ku zo ku gyara mun, kar ku koma kuna sarar baya. Amma ba su taɓa zuwa sun yi mishi nasiha ba, ba sa tsoron Allah akan wannan harka. Ya zo ya saka littafin Kitabut Tauhidi a zauren gidan shi, ya karantar da sharhin shi Fathul Majid, ya karantar da shi gaba ɗaya, ya karantar da babban sharhin Taisirul Azizul Hamid duk baki ɗaya. Waɗannan kasusuwa alhamdulillah duk suna nan ainihin an yi documentin nasu, wato an adana su. Da'awa ta faɗi. Tun malaman ƙasar nan na bid'a suna ganin cewa matsalarsu Abubakar Gumi ne. Tun suna ganin haka, ana nan sai aka ce yau Abubakar Gumi ya mutu, sai suka zuba ruwa a ƙasa suka sha, suna ta munna. Ana tafiya sai suka fara jin da ni da irina mun fara tasowa. To shi kenan kuma sai al'amari ya zama musu mi'ara koma baya. Domin farin cikin da suke, sai suka ji da'in mutum ɗaya ne matsala, to yanzu fa mutane ne waɗanda ba ƙididdigaggu ba. Sannan shi Abubakar Gumi yana girmama su a matsayin shi, yana cewa su malaman shi ne. Uku ba mu girmama su a wannan matsayin, domin ni da kuka gani tun da nake ɗan bidi'a bai taɓa karantar da ni. To saboda haka malamin bidi'a bai da wata kima a ido na sai matsayin da aka ce a ɗauke shi da shi a shari'a. Matsayin shi ko bai wuce ɗan bidi'a ɗan banza ba. Wannan kawai shi ne. Tafiyan nan haka ta taho. Wannan Kitabut Tauhidi ni kaina na karantar da shi a masallacinmu da muke sallar Juma'a, Aljami'u Salafi a Muciya, fiye da shekaru 15 da suka wuce. Na zo na saka Fathul Majid na karantar da shi. To da muka gama karatun Fathul Majid sai muka ce to bari mu ɗauko babban sharhin shi, shine Taisirul Azizul Hamid na Malam Sulaiman. Asalin Kitabut Tauhid Malam Muhammad Ibnu Abdul Wahab shine ya rubuta shi. Shi ko Muhammad Ibnu Abdul Wahab an haife shi ne a ainihin garin Uyaina, wanda Uyaina tana ƙarƙashin ƙasar Najad, Najad kuma tana cikin garin Riyadh, wanda ke ainihin wato arewacin, wato kudancin Saudi Arabia, ko arewacin Saudi Arabia, arewacin ƙasar Saudi Arabia. To sufaye suna sharri da cewa dama Annabi ya ce bala'i zai fito daga Najad, bala'i zai fito daga Najad, sai suna cewa wai Muhammad bin Abdulwahab ne. To kaga wannan rashin sanin ilimi ne, domin abin da ake nufi da Najad, Najad a harshen Larabci, in its literal meaning, a harshen tsabar Larabci in aka ce Najad, tudu, kamar nan da ake cewa hayin Rigasa. Inda da Larabci ne sai ka ji kawai ana cewa Najad, hayin banki, duk sai a ce Najad. To Najad kamar yadda yanzu nan tudu kaza, tudu kaza, ai suna da yawa a cikin Kaduna, hayi kaza, hayi kaza suna da yawa. Akwai Najad a Iraki, ita ce Annabi yake nunawa, ita ce Annabi yake nuna. Ka koma ka karanta hadisin da natsuwa ba tare da son zuciya ba. Najad wadda take ta Riyadh a lokacin Annabi ma ba ta, balle a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara. Kuma nunin inda yake nunawa yana nuna ainihin gabas ne. Gabas ɗin nan da yake nuna yana nuna wajen Iraki ne.
Wannan Najad ba ita ce inda aka haifi Muhammad bin Abdulwahab ba. Muhammad bin Abdulwahab an haife shi a wannan gari na Uyaina. Hijira tana da shekara 1115. Mahaifin shi Abdulwahabi malami ne. Yewa mahaifin shi nasiha akan irin abubuwan da ya ga ana yi na bid'a. Mahaifin ya karɓi wasu nasihohin, wasu kuma bai karɓa ba. Domin ƙasar Saudi Arabia a wancan lokacin ta rikice, ta lalace, aƙida ta ainihin samu kanta a halin ainihin galabaita. Wannan bawan Allah ya tashi yana wa'azi. Shi ma ɗin sai aka maimaita, sai aka yi irin ta Malam Bakar Gumi. Aka je aka kai ƙaran shi wurin ainihin sarki Muhammad ibn Sa'ud da nufin cewa ya hana shi wa'azi. Shi ma sarkin ya nemi cewa a zauna da shi da malaman, malaman suka ce ba za a zauna da shi ba. Sarkin ya haɗa gwiwa da shi suka yi ta ainihin yaƙar bid'a, suka tabbatar da sunna a ƙasar. Muhammad bin Abdul Wahab da'awar shi ainihin ta yi ƙarfi. Wannan da'awa ta Muhammad bin Abdul Wahabi, ƙarfin da ta yi ta yaɗu musamman a lokutan aikin hajji da lokutan umra da kuma littattafai da ainihin ake ta yaɗawa. Shi kan shi ya rubuta ainihin littattafai da yawa. Na daga ciki akwai wannan Kitabut Tauhid, akwai Kitabul Iman, akwai Kitabun fi Hukumi Tariki Tauhidi, Kitabu al-Mustafidul Mufidin, wato littafin da ke Mufidul Mustafidin, littafin da ke amfanar da waɗanda ke amfanarwa, fi hukumi tariki tauhidi, ƙaramin littafi ne. To Muhammad bin Abdulwahab ya ainihin yi gwagwarmaya da 'yan bidi'a. Sakamakon wannan gwagwarmaya wasunsu hijira ma suka yi suka bar ƙasar, tunda sarki ya goya mishi baya an yaɗa sunna. Allah ya yi mishi rasuwa hijira na da 1206, wato ya shekara 91 a duniya. Yau in ka lissafa shekara shi 307 da mutuwa, shekara shi 307 da rasuwa. To wannan aƙida sai ta yaɗu, yaɗuwarta ya fantsama kusan ko'ina a ɓangarorin duniya. Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya ɗauko wannan aƙidar bayan da ya yi Tijjaniya, ya yi Ƙadiriya, ya bar Ƙadiriya, ya koma Tijjaniya, ya bari. To da ya bar ainihin Tijjaniya ne shine sai ya dawo tsantsar da'awa ta sunna. To daga nan ne ya fara rubuta littattafai, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Nurul Albabi, ga sunan dai ainihin littattafai na aƙidoji waɗanda ke tabbatar da cewa Shehu ya tabbata akan gyararriyar aƙida. Wannan ainihin tsari na ainihin da'awa, sai Turawa da suka ga irin damejin da ta yi game da ainihin bid'a, su kuma sun haɗa kai da malaman bid'a, sufaye na ƙaga musu hadisai, ana lalatar da ma'anar jihadi, ana lalata tunanin mutane. Sai suka ce to abin da za a yi, a samu wani suna da za a laƙaba wa wannan tafiyar. Sai aka ce to shi mai da'awar sunan shi Muhammad, in aka kira ta adda'awa Muhammadiyya ai kowa zai ce ita muke so. Sai aka ce to a danganta da'awar ga sunan uban shi, a ce Wahabiyya. To asalin farkon wahabiyanci kenan, ko wahabism ko menene. Shine wani malami Mulla Umar yake cewa in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahabi an fi sharika anil ilahi falaysa li rabbun siwa al-mutafarrid wahabi. In dai mabiyin Allah shine ba wahabi, ya ce to gani ni ba wahabi ne, na yadda. Shi yasa ba mugun suna ba ne. Waye alwahabu? Allah. To in aka ce kai ba wahabiye ne, kai kuma sai ka ce kai kuma batijjane ne. Mun yadda kowa ya tashi da wannan kambin gobe kiyama. Ni in tashi da kambin Wahabu, kai kuma da kambin Tijjani, a ga wanda Allah zai saurara. Ai ba aibi ba ne, amma tura ne suka yi ƙoƙarin mayar da kalmar ta zama abin ƙyama. To wannan da'awa alhamdulillahi sai ta yi ƙarfi. Manyan malamai da manyan bayan Allah sai suka ba da shawara, sai aka kafa jami'ar Islamiyya a Madina, a rinka ɗibo 'ya'yan jama'a ana saka su a cikin wannan jami'a ana karantarwa. Sai aka bincika, ai a tarihi akwai wani sahabi mai suna Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya kafa Islamiyya yana karantarwa in an haye Wadul Aqiq. Wadul Aqiq wani kwari ne, in ka tafi yanzu zaka je jami'ar Islamiyya sai ka shiga kwarin, za ga akwai gadar jirgi, akwai kwangirin jirgi ya ratsa.
To daidai nan gidan shi yake. To shikenan sai aka ce to tunda a nan yake wa 'ya'yan waɗanda ba Larabawa ba Islamiyya, to a kafa jami'a a nan a sa mata Aljami'atul Islamiyya, Islamic University, wadda za a rinka tattaro 'ya'yan ƙasashen waje ana karantar da su. To a nan aka yi ta karantar da 'ya'yan bayan Allah, wannan da'awa tana yaɗuwa, wanda na san har yanzu ana karantar da Kitabu Tauhidi a masallacin cikin Jami'ar Islamiyya. In an karanta an sauke a sake, banda karatuttuka kuma da ake a cikin gari. Alhamdulillahi, da'awa ta ƙarfi. To sai aka samu zindiƙan shehunnan ƙasan nan, sai maitarsu ta fara bayyana. Hassadar sai suke so za su ainihin huce ta akan tauhidi. Shine bana ana saka karatun ɗan uwa Malam Ja'afar, wanda wannan karatu an yi shi shekaru 5 zuwa 6 da suka wuce a ainihin Kano. Aka zo an saka shi a gidan rediyon Abuja, kuma ana cikin saka shi har zuwa yanzu. To wannan abu sai aka fara sakawa a Rediyo Najeriya Kaduna, sai bakar hassada ta maguzanci da shirka da annamimanci da arnantaka sai ta motsawa waɗannan irin shehunnai. Sai suka ce wai sai a daina saka karatun Kitabu Tauhid, wai an kasa tauhidi, an yi kaza, an yi kaza. To abin da muke cewa, in muka ce wannan maganar ba ta mana zafi ba, wallahi mun yi ƙarya. Ta yi mana zafi saboda muna kishin tauhidi. Tsuntsu alhuda-huda ya je ya gano ana shirka, da ya zo ya baiwa sarkin shi labari, Annabi Suleiman ya je ya gano wata sarauniya tana ƙasaita, tana sarauta, tana da gado, tana da kaza. Duk da ya gama, amma sai ya fata-fata da ita, sai ya ce wajattuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Sai dai ranka ya daɗe, kar ta burge ka, kar ta baka sha'awa. Duk mulkin nan nata na same ta ita da jama'a ta bata bauta komai sai rana. Tsuntsu yana kishin ya ga an haɗa Allah da wani. To mu in aka soki tauhidi, in muka ce ba ma kishi, ba ma tauhidi kenan, ba ma kishin tauhidi. Don haka maganar te mana zafi. To amma in te mana zafi, mu ba 'yan iska ba ne. Abubakar Gumi bai koya mana iskanci ba. Inda 'yan iska ne mu, sai mu je mu samu wannan shehi mai duka, ko mu kona gidan shi, ko mu kona masallacin shi. Amma mu Gumi bai koya mana haka ba. Abin da Gumi yake ce mana, ku yi karatu. To ba alfahari ne muke ba, karatu mun yi kuma muna kan yi, kuma ba fariya muke ba, muna daɗa ƙarawa. Duk wani littafi wanda yake Gumi ya karantar da shi, alhamdulillah, za mu zauna za mu karantar da littafin nan, ba ma shakka akan haka. Ma'ana Abubakar Gumi bai yi mutuwar banza ba, bai rayu rayuwar banza ba. Shine sai muka ce a zo nan tsakiyar Kadunan nan a zo a saka karatun nan. Bayan Allah nan ran nan muka haɗu da su a wurin wa'azi da muka yi a ainihin Polytechnic, suka ce ga masallacinsu. Mune musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Shine za mu zo a fara karatun wannan littafi don mutane su ga me ke cikin littafin da aka ce a daina karantawa. Amma muna muƙabalantar wannan shehi da shi da duk irin shi, su ɗauko littattafansu na tauhidi irin su Ida'atu Dujinna da Ibrahimul Laqani da sauransu, su zo yadda suke karantawa a karanta, sai a comparing and then we can contrast. A auna da namu da nasu, wanne ne tauhidin annabawa? Shin menene a cikin littafin nan hadda za a ce a daina saka karatun shi? Amma a wannan gidan rediyon fa ana saka wani zindiƙin boka da ke iya cewa ana iya magana da Allah, ana iya rubuta wa Allah wasiƙa, Allah ya rubuto da jawabi. Amma saboda rashin tsoron Allah ba a ce a daina saka wannan ba, sai tauhidi. To babu shakka littafin Kitabu Tauhidi gashi a gabanmu. Ni ɗin nan da kuka gani, an karantar da ni littafin Kitabu Tauhidi a Makka, an karantar da ni shi a Madina. Malamai na da suka karantar biyu sun rasu, biyu kuma suna nan da rai. Biyun nan da suka rasu akwai a Sheikh Umar Fullata. Asalin shi mutumin Gombe ne, amma ya girma ainihin a garin Madina, ya waye gari ya zan kamar Balarabe. Na yi karatun tauhidi a hannun shi. Akwai ainihin malami wanda ya rasu ba da daɗe wannan ba, shi ma kamar bara, a Sheikh Uthaymin, Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Na yi karatun tauhidi a wurin shi. Waɗannan sun rasu, Allah ya gafarta musu. Akwai manyan malamai na suna nan a Madina ne karatun tauhidi da aƙida. Akwai a Sheikh Ali Nasir Al-Faqihi, profesa ne shi in dai akan aƙida da tauhidi ne. Akwai shi ma a Dr. Suhaimi, profesa ne akan aƙida, ya kai wajen shekara 84 a yanzu a duniya. Don haka garanti ne yanzu abin da ke cikin littafin ba mu shakka mun san shi, Ba wai 'yan takife ba ne ko kuma bakanikan bakin hanya. Wannan a san wannan. To sai a karanta ka ji menene a cikin kitabu tauhidin da ake kyama. Wannan littafi kitabu tauhid, akwai wani malamin mu Taqiyuddin Hilali ya ce lokacin nan suna ƙasarsu, suna ƙarƙashin malaman bid'a, haka malaman bid'a suka dabaibaye su. Ya ce malaminsu ya ce musu ahir, kar su taɓa karanta kitabu tauhid. Ya ce haka ku suka zauna, ba su taɓa karanta kitabu tauhidi ba. Tafiya da te tafiya, ya ce Allah ya dawo da shi Madina, yana nan yana karantarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya haɗa shi da kitabu tauhidi, sai ya ga to me aibin wannan littafi da aka hana su karantawa. Da ya tashi tafiya gida hutu, sai ya samu littafin, sai ya cire bangon, duk inda sunan littafin yake sai ya cire. Da ya je sai ya kai wa shehinsu na gida, ya ce shehi, wani littafi ne na kawo, ku manya ku duba mana. Shine ya duba, ya duba, ya duba. Bayan kwana biyu Taqiyuddin Hilali ya dawo, ya ce akarmakallahu, yaya jawabi game da littafin nan? Ya ce ai tun da uwata ta haife ni ban taɓa karanta littafi wanda ke ɗauke da tsantsar tauhidin annabawa irin wannan ba. Sai ya ce to malam, wannan shine kitabu tauhidi wanda kuka hana mu karantawa. Sai malamin ya faɗi ya sujuda, yana kuka, yana istighfari. Ya ce wallahi ni ma ban sani ba. Shi ma bai san littafin ba, amma ya ce a daina karantawa. Haka lokacin da muke da'awa a ƙasar nan shekarun baya, in aka dira za a yi wa'azi a gari, sai ka ji shehunnai suna cewa yawan gudunka yawan ladanka, yawan gudunka yawan ladanka, ka gudu ka bar garin. Sai suka hana. Sai wannan ya kama da abin da Allah ke bamu labari a cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Kafirai suka ce wa mabiyansa ahir, kar ku sake ku saurari alqur'anin nan, wal fihi la'allakum taghlibuna. In ana karantawa ku yi ta iskanci, ku yi ta ɗaga murya yadda muryar ku za ta rinjaye tashi. Haka suka yi ta yi. Abubakar ne Siddiqu ya gina masallaci a ƙofar gidan shi, kamar yadda Aisha ta bamu labari a cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Masajid. Yana wa'azi, yana sallah, yana karatun Qur'ani. Matan mushrikai da 'ya'yan mushrikai su zo su kewaye suna jin karatun Alqur'ani, suna ta kuka saboda suna jin abin da ake faɗi. Amma iyayensu ba musulmi bane, matansu ba musulmi bane. Ran nan sai wannan ya shiga gida zai zagi Qur'ani, sai matar shi ta ce a ƙarya kake, ni na je na ji. Sai wannan ya je, sai matar shi to sai suka ce kai, abin nan fa ya zama matsala, ana cin dunduniyar mu ta baya. Don haka nan da nan sai aka kira mitin, 'yan majalisunsu suka zauna aka yi mitin. To abin da za a yi, Abubakar ya kafa masallaci yana zige matanmu, yana kaɗe kansu, to aje Abubakar ya kulla masallacin nan ya bar garin nan, in ba haka ba wallahi za a zub da jini. Aka zo aka samu Abubakar. Abubakar dama mutum ne mai sanyin hali tun a jahiliya. Ya ce a'a, me ya zafi? Ya ce ku bani zuwa gobe. Ya kama masallaci ya kulle, ya haɗa kayan shi a jaka, ya ɗaga ya bar garin. Ya fita ya je bodar Makka, sai wani mutum mai suna Ibnu Daghinna sai ya gan shi. Ya ce Abubakarin sai ina? Abubakar ya ce jama'a ta sun ce ba su son su ji ne karatu, ba su son sallah, ba su son wa'azi, ni kuma ba zan zauna ba karatun Qur'ani ba, shine na rufe masallacin na garin. Ya ce a mu je ka koma, irin ka bayi barin gari kuma ba a kore shi. Ya je ya tsaya ƙofar Ka'aba ya ce jama'ar Makka, wannan Abubakar ne zai gudun hijira ya bar garin nan, amma ya shiga alfarmata, na dawo da shi. To kuma Laraba na da wannan, duk laifin da kai, ko yaro ƙarami ya shigo da kai ya ce ya saka ka alfarmashi, dole a ƙyale ka. Abubakar ya buɗe masallaci, nan da nan aka fara sanarwa, ana buga takardu, masallaci fa an buɗe, jama'a za a fara karatun tauhidi, za a fara kira'a, za a fara wa'azi, sallah. Nan da nan mata suka zo suka kewaye masallaci. Abubakar ya zo ya fara karatu, yana kuka suna kuka, yana kuka suna kuka, duk gari ya ruɗe, kowa cewa ai masallacin Abubakar ana wa'azi. Nan da nan fa sai aka sake kiran taron majalisa. Kai Ibnu Daginna, wannan jaraba dama kai ka dawo da ita, zai gudu ya bar garin nan ka dawo mana da shi, dan haka kamar mai da alfarman shi. Ibnu Daginna ya ce ni ma kam na ga abin nashi ya zaƙe. Ya je ya same shi, kai Abubakar, harkar ka ta wuce ka'ida, don haka ni ma dai na fitar da kai daga alfarmata. Abubakar ya ce na fita kuma na shiga alfarma Allah, ba zan rufe masallaci ba, ba zan daina sallah ba, ba zan daina karatu ba. Haka aka ci gaba ana karatu, ana ta musulunta. To haka matsalar nan take. Mu abin da muke cewa, propaganda da ake ana lalata mu, wannan tana ƙara ɗaukaka mu ne.
A zage mu a gidan rediyo, a zage mu a jarida, a yi kaset a zage mu, a buga, duk wannan yana jawo mana jama'a ne. Don abin da ake so da mu masu wa'azin shine mu mu natsu. Ko ba mu koyi da kowa ba, muka yi koyi da Malam Bakar Gumi ya ishe mu. Malam Bakar Gumi bai taɓa zama wurin wa'azi ka ji ya zo yau zai rama zagin da wani ya mai ba. Shi zai yi karatu, kai kuma ka je ka zage shi. In ya zo gobe sai ya ce ina aka kwana, qala haddathana Musaddadu, qala haddathana kaza. Haka ne ko? To wannan abin ya fi zafi ga makiya. Don haka duk sanda aka zage mu, mu mu zo mu ci gaba da karatu. Mu karatu ne gadonmu, su kuma fa zagi. Jama'a mun fahimci wannan? Don haka za mu fara karanta Kitabu Tauhidi kamar yadda na faɗi. Wannan malami da ya rubuta littafin, abin sha'awa, jikan shi sai ya yi sharhin shi. Kun ga sharhin Taisirul Azizul Hamid fi sharhi Kitabit Tauhid. Wannan littafi yanzu muna wajen kaset na 40 muna karanta shi a Zaria. Muna son sai an ɗauke shi gaba ɗayan shi, kaset, bidiyon shi da odiyon shi, da izinin Allah. To yana cikin yin wannan sharhi, ya kai shekara 33, matashi ne. Sai wani sarki Ibrahim Basha sai ya shigo ƙasarsu ta Dir'iyya. Sai aka ce ga wani yaro ya gallabe mu, yana ta zagin waliyai. Wannan sarki ya sa aka kama shi, aka fita da shi makabarta, aka harbe shi da bindiga, aka yi raga-raga da naman jikin shi. To bai karasa sharhin ba. Ana nan sai wani jikan na Muhammad bin Abdulwahab sai ya taso, mai suna Malam Abdulrahman. Shi kuma da ya taso sai ya karasa wannan sharhin, kuma sai ya samarin littafin, sai ya takaita shi, shine wannan Fathul Majid sharhu Kitabit Tauhid. Da ya yi wannan littafin sai ya sake rairaye shi kuma sai ya yi Qurratu Uyunil Muwahhidina. Don haka littafin yana da sharhohi guda uku. To mu yanzu nan matanin littafin muke so mu bi, sai idda buƙata ta kama ne za mu ɗan shiga sharhi kaɗan. Don haka muna masu ainihin farawa da sunan Allah muke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Malamin ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke farawa. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke farawa. To bismillah menene li'irabinta? Me ake nufi da li'irabi? Shine a cikin English grammar ake cewa passing. Misali a ce I was a student, I am a student. Dole akwai bambanci, domin wancan zai zama past tense, wannan zai zama present. Malamai suka ce sai a ce alba'u harfu jarrin, ismi majrurun bilba'i wa alamatu jarrihi alkasratu zahira ala akhirihi wa huwa mudafun, Allahi mudafun ilaihi majrurun bil idafa wa alamatu jarrihi alkasratu zahira ala akhirihi. Arrahmanir rahimi ismani aw sifatani thabitatani lillahi subhanahu wa ta'ala, wal jumlatu min al jari wal majrur wal mudaf wal mudaf ilayhi fi mahalli raf'i khabarin limubtada mahdhuf qaddarahu ba'dhum isman mu'akhkharan, ay bismillahir rahmanir rahim ibtida'i, wa ba'dhum fi'lan mu'akhkharan, ay bismillahir rahmanir rahim abda'u, wa ba'dhum muqaddaman, ay abda'u bismillahir rahmanir rahim aw ibtida'i bismillahir rahmanir rahim. Haka suka ce za a yi wa bismillah. Wai ita bismillah in ka zo ya zaka fassara ta tukuna? Shin zaka ce ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ko farawa ta da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ko da sunan Allah mai rahama mai jin kai farawa ta, ko farawa ta da sunan Allah mai rahama mai jin kai? Wanne? Kun san a nahawa ana da mazhabi biyu ne, akwai Kufa da Basra. To haka suka kai suka komo. Ala ayi halin, abin da ake so ka nuna shine me kake so ka fara. Kana son ka fara wannan abu ne da sunan Allah. Wannan ya zo a cikin Ƙur'ani, ya zo a cikin sunna. Gashi nan wasiƙa da aka aiko da Annabi Suleiman, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Annabi Suleiman ya fara da bismillah. A cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi rubuta wasiƙa zuwa ga kafirai, sai ya sa bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdullah rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqal azimin Rum. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, takadda daga Muhammadu dan Abdullahi manzon Allah zuwa ga Hirakal, shugaban ainihin ƙasar Romawa.
To shi yasa babu laifi a fara da Bismillahir Rahmanir Rahim a wa'azi ne, a karatu ne, a rubutu ne za ka yi, ko lecture za ka yi, kai lecturer a polytechnic ko a university ko a FCE ko a secondary, ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. In kana jin kunyar bismillah, shi ɗaya lecturer baya jin kunyar ya fara da in the name of kaza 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 kaza. In abu ya faru biron shi ya ce hallelujah, shi bai jin kunya. Kai ga ji kunya ka fara da bismillah? Kar ka ji kunya, sai ma ta zama style. Ka san students suna son pretty pretty, to in ka zo sai ka fara Bismillahir Rahmanir Rahim. An gane wannan da kyau ko? To a cikin wani bugu na Kitabut Tauhid an ga alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam. A cikin wani bugu kenan, amma a wani bugu babu wannan. Shine godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su tabbata ga Muhammad da mutan gidan shi, Allah ya ƙara musu aminci. Ya ce Kitabu Tauhidi, littafin tauhidi. To abin sha'awa, Muhammad bin Abdul Wahabi ba shi ya fara rubuta Kitabut Tauhid ba. Akwai al-Imamu Ibn Manda ya rubuta Kitabut Tauhid. Malamin can nawa da na faɗi a Sheikh Ali Nasir al-Faqihi ya yi ta haƙiƙin littafin shekaru kamar 20 da suka wuce a cikin mujalladi 2. Al-Imam Ibn Khuzaima ya rubuta littafi Kitabut Tauhid. Malamai da dama fiye da shekara 1000 suna rubuta littafi Kitabut Tauhid. Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma sai ya zo ya rubuta. Bayan shi an samu wasu malamai kamar irin su Fauzan al-Fauzan, su ma duk sun rubuta Kitabut Tauhid. To malam mai sharhi ya ce kalmar kitabu masdaru kataba yaktubu kitaban wa kitabatan wa katban aw kutuban. Asalin kalmar daga kataba yaktubu kitaban wa kitabatan wa kutuban wa madarul maddati alal jam'i. Yace kalmar duk inda ta kai ta komo ana nufin ta a matsayin jam'i ne. Me ake nufi? Wa minhu takattaba banu fulan. A cikin larabcin aka ce takattaba banu fulan, suwana sun taru. Idza jitama'u, in suka taru. Wal katibatu, in a larabcin aka ce al katibatu li jama'atil khail, tarin dawakai, sai a ce hadhihi katibatu, wannan tarin dawakai ne. Wal kitabatu bil qalami, to me yasa ake kiran rubutu da alƙalami kitaba? Sai ya ce lijtima'il kalimatu wal huruf, saboda ana tattaro kalmomi da haruffa a wuri ɗaya, shi yasa aka ce kitab, matattara. Wa summiyal kitabu kitaban li jam'ihi ma wudi'a lahu. An kira littafi da kitabu ne saboda an tattara shi ne a ƙarƙashin wata manufa da ta sa. Ma'ana littafi wata matattara abubuwa ce. To sirrin da yasa ake cewa littafi kitabu kenan, matattara. Wa tauhidu, shi kuwa tauhidi fa, mala ya ce nau'ani, nau'i biyu ne. Akwai tauhidun fil ma'rifati wal isbat, tauhidin ka san Allah, ka tabbatar da akwai Allah. Dan in baka san Allah ba a yadda yake, babu yadda zaka iya tabbatar da akwai shi. Domin yanzu matsalar da su waɗannan gidadawan suka samu, ba su san Allah ba ne, shi yasa duk suka samu kansu a matsala. Rashin sanin matsayin Allah shi ke sa ka gaza wajen bashi daraja, ko kuma ka ɗau darajar shi ka ba wani, ko ka ɗauko darajar da ba tashi ba ka bashi, ko kuma dai wani abu makamancin haka. Duk abin da baka san shi ba, in ka zo kwatanta shi so da dama kakan yi kuskure. Malamai suka ce alam tara anna saifa yanqusu qadruhu idza qila inna saifa amda min al-asa. Yace baka ga ana rage wa takobi daraja ba? In aka zo yaban takobi aka ce kun ga takobin nan, kun ga sandan nan na da kaifi, har ma ta fi takobin nan. Dan Allah, an yabi takobi ne ko an rage mai daraja? Kama ka sami yaro ne dan sakandare ka ce kun ga yaron nan akwai karatu, karatun yaron nan malam, kun ga profesan nan, to profesan nan karatun shi kamar yaron nan. Dan Allah, ɗaga darajar profesa kai koko kayi downgrading ɗin shi, ka kwashe mai daraja. To haka duk sanda baka san Allah ba, ba za ka iya tabbatar da guda ɗaya ba ne ma. Dan haka yana cikin aƙidar su, suna tabbatar da cewa komai Allah ne. Ku karanta cikin Jawahirul Ma'ani. A cikin Jawahirul Ma'ani Tijjani na cewa babu shakka komai Allah ne, domin da komai ba Allah ba ne, yadda Allah ke da kishin shirka ba zai bar ane shirka a duniyan nan ba. Amma da ya san cewa komai shi ne, sai ya ƙyale ake. Kama an tambaye shi dalili, sai ya ce ga aya Alqur'ani, Allah yana cewa ya Musa inni ana Allahu, ya kai Musa ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu wani abu da ake bautawa sai da ya zama ni ne abin. Haka Tijjani ya fassara abin, ba wani da ake bauta illa ana huwa, sai da ya zama ni ne abin. Kun ga rashin sanin Allah ne. Sai malamai suka ce ai ƙaramin misali akan wannan shine, wai yara ne suka bata, iyayensu suke ta neman su.
Sun yi nema sun gaji, wajen yammaci sai suka jiyo kakkawa 'ya'yansu. Da suka yi kwana za su ainihin tafi wurin yara, ashe yara sun je sun samu zaki da matar shi suna kwance. Yara na ta wasa da zaki, su saka hannu a bakin zaki, su saka ido, su sa. Matar ta ce, ranka ya daɗe, waɗannan yara suna jagwalgwala ka baka hana su. Ya ce a ki basu, ba su sanni ba ne, ba su sanni ba ne. Suka gama wasan sai su tafi. Ana cikin haka sai ga iyayen nan suka jiyo muryar yaransu sun shawo kwana kenan za su taho inda 'ya'yan suke, sai suka hangi 'ya'yansu wurin zaki, sai suka juya da gudu. Sai ce, kin ga waɗanda suka sani. Kaga 'ya'yan da ba su san zaki ba ba su jin tsoron shi ko? Haka ne? To amma iyayen da suka san shi fa kun ga sun kasa matsowa duk da suna da buƙata a gurin. Wallahi duk mutumin da kaji yana wasa da Allah bai san Allah ba ne. Duk mutumin da kaji yana cewa ranar kiyama ni ku bi ni zan saka ku a aljihu zan, wallahi bai san Allah ba ne. Wallahi in mutum ya san manzon Allah da ya san Allah ya fi kowa tsoron Allah. Yinin da rana ta kusufi, da ya tashi zai taho masallaci sallar kusufi, mayafi zai ɗauko saboda ruɗiya sai ya ɗauko riga. In ya tafi zai sujuda sai ya fashe da kuka ya ce, ya Allah, ba ka yi alkawari ba za ka hallaka su ba matuƙar ina cikin su, matuƙar suna istighfari, Allah ai ina cikin su, kuma ai Allah suna istighfari. Sai fashe da kuka sai sujuda. Ya san Allah, dan haka ya fi kowa tsoron Allah. Amma duk mutumin da ka ji yana ɗiban kayan Allah yana bayarwa tun a nan duniya, wallahi bai san Allah ba. Annabi Musa, Imamu Hakim ya ruwaito hadisin shi sahihi. Annabi Yusuf a zamanin shi da ya zo rasuwa ya ce in ya rasu ran da duk za a bar garin Masar, to dangin shi Banu Isra'ila su je su haƙe kabarin shi su tafi da gawar shi. Sai zan zamanin Annabi Musa Banu Isra'ila za su yi gudun hijira. Annabi Musa ya ce, jama'a kun san akwai wasiya da kunne ya girmi kaka a cikinmu. Yusuf ya ce ran da za mu bar garin nan a je a ɗauke kabarin shi. Mu ba mu san da kabarin shi yake ba, ko akwai wanda ya sani? Wata tsohuwa ta ce ta sani. To inna ai sai ki nuna mana. Ta ce a'a, ni kam sai an bani aljanna. Annabi Musa ya ce anya dattijuwa aljanna ba ta bace. In za ki nuna mana fi sabilillah ki nuna mana, in ko ba haka ba mu ci gaba da cigiya. Ta ce ta ba za ta nuna ba. Nan da nan sai Allah ya mishi wahayi, ya ce kai mata albishir ka ce an bata. Sai Annabi Musa ya ce to me abin ya ce ya baki. Ku duba Annabi Musa bai isa ya kyautar da aljanna ba, amma wallahi a ƙasar nan Najeriya ana sai da aljanna. Mabuɗi za ka gani zabgege wai mutum an bashi mabuɗin aljanna saboda rashin hankali. Ko a Christianity ba a haka, ko a Christianity da suka fi kowa cin falala ta banza, wallahi ba sa sai da mabuɗin aljanna tun a duniya. Sai ga wani zindiƙin sufi a cikin littafin shi mai suna Fathul Maula, ya rubuta wannan littafi kamar shekaru 30 da suka wuce. Da Hausa ya rubuta, Hausar boko, wai yana yaban Sidi Abdulkadiri. Daga cikin abubuwan da yake cewa, abin da alauhi an ka saka yana kallonsa Shehu duka, kaɗai yake Shehu babu yashi, wali yake Shehu ko a ina. Da waƙa ta waƙa sai ke cewa idan ka tashi kai magana, kana a kananka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina. Wa in kana Kano ko kana Katsina, shi kuma yana Bagadad, Iraq. To duk abin da kake yana ganin ka, Shehu Sidi Abdulkadiri. To da tafiya ta tafiya sai ya ce ba dan kunyar sarkinsa ba ya sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba don girman Abdulkadiri. Wai Sidi Abdulkadir kunya Allah kawai yake, ba dan haka ba zai zo da aljanna a sauke ta a ta shiga tun anan. Amma yana dan jin kunya ne kawai shi yasa ya dan tsaya, amma ya isa. Fathul Maula fi zikri Sayyidi Abdulkadir sunan littafin kenan. Sidi Abdulkadiri mu ba mu faɗin komai akan shi sai alheri, domin malamin sunna ne. Ƙarerayi ne aka ɗiba aka kara mishi. Ka je ka karanta tarihin shi a cikin littafin Albidayatu wan Nihaya ta Alhafiz Ibn Kathirin da littafin Siyaru A'lamin Nubala ta Al-Imam Zahabi. Sidi Abdulkadir mutumin kirki ne. Amma dama Malam Bakar Gumi a cikin tafsirin shi yake cewa mutanen banza in suka tashi suna son su ci abinci sai su ɗauko sunan mutumin kirki da ya rasu ko sunan wani mala'ika ko wani aljani sai su aje, domin ba yadda zai iya ƙaryatawa. Allah ya kiyaye. To malam da yake cewa tauhidi nau'i biyu ne. Akwai tauhidi da ke karantar da kai ka san Allah sannan ka tabbatar wa da Allah duk mukamin da ya cancance shi. Wa huwa tauhidun rububiyya Wal asma'i was sifat. Wannan shine tauhidin rububiyya, tauhidin da ke tabbatar maka da cewa ka san fa Allah shine Rabbu, shi ya halitta, shi yake komai. Ka san Allah na da sunaye da siffofi waɗanda ba wanda ke da irinsu. To a nan me ake nufi da tauhidin rububiyya da irin waɗannan zindiƙai suke musu? Ai rububiyya daga Rabbu ce, Ubangiji mai reno, mai halitta. Abin da ake so da kai shine ka san Allah shi ya halitta. A cikin halittar nan da ya bai da abokin tarayya, ba wani injiniya da ya taimaka wa Allah, ba wani quantity surveyor da ya baiwa Allah shawarar cewa sai an haɗa kaza da kaza, sai an kawo kaza da kaza, kaza buhu kaza, babu. Babu wasu consultants da suka shawarci Allah. Allah shi kaɗai ya halitta. To in ka gane wannan sai a ce ka samu tauhidin rububiyya, amma har yanzu fa baka zama musulmi ba. Dan yadda da cewa Allah shine mahalicci, wannan fa bai isa ya musuluntar da kai ba, domin kafiran Makka sun yadda da wannan. Da za ka tambaye su waye halitti kaza, za su ce Allah. Waye, ashe wannan bai isa ya musuluntar da mutum. To wannan shine kuskuren da aka yi a ƙasar nan tamu. A shekarun baya in ka ji za a ce za a karantar da kai tauhidi, sai a je a buɗe la ina ma'anar la, la halika ba mahalicci sai Allah, wala razika ba mai azarta sai Allah, wala ma'abuda ba abun bauta bi haƙƙin da gaskiya illa huwa face shi rabbul ibadi, ubangijin mu bayi masu kamanni banban. Yanzu don Allah nan an bambance maka shiriya da bata? Ba bambance maka ba. To wannan tauhidin gaba ɗaya har ka gama shi ba za ka san Allah ba. Mun gane wannan da kyau? To babu shakka abin da tauhidin rububiyya ke karantar da kai, ka san Allah, ka san ayyukan shi, ka tabbatar mai da waɗannan ayyuka shi kaɗai ne. To Fir'auna sai ya yi ɗan takifancin da kowa bai taɓa yi ba, sai ya ce ana rabbukumul a'ala. Shi ba da'awar rububiyar kaɗai ya ba, ya yi da'awar shi ne rabbu ɗin al'a'ala, bayan shi babu wani. To daga ran nan Allah bai bar shi ba. Sannan wa tauhidun fi talabi wal qasdi, da kuma tauhidin da ake neman ka tabbatar wa da Allah ibada kuma ka nufe shi da ibada. Wa huwa tauhidul ilahiyya wal ibada, shine tauhidin da zaka tabbatar wa da Allah tunda shi kadai ya halitta, to shi kadai ya cancanta da abauta mishi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To ma'anar wannan littafi kenan, abin da zai karantar da mu kenan. Littafi ne na tsantsar tauhidi. Ya za ka yi ka gyara imaninka ka zama tsantsar musulmi? Domin tauhidi shine abin da za ka shiga musulunci da shi, shine abin da za ka kafirce ka fita musulunci, shine za ka zo mutuwa ka cika da shi, Allah ya saurare ka a ranar alkiyama. Don wani saurayi bai taɓa musulunci ba tun da yake ba Yahude ne, yana house boy a gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, boy boy, ba shi da lafiya kwana biyu Annabi bai gan shi ya zo aiki ba. Annabi ya tambaya aka ce ai ba shi da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je ziyarce shi da shi da sahabbai. Annabi ya ce to kai ka musulunta mana. Yaro ya daga kai kalli mahaifin shi, sai uban ya ce a tai Abal Qasim, ya ce kai ta'a ga baban Qasim. Dan duk sun san cewa gaskiya ce harkar, amma hassada ta hana su bi. To yanzu kai tunda zaka tafi ga Allah gwamma ka kintsa. Don haka ya ce ka musulunta. Ya musulunta, yana musulunta sai ya mutu. Annabi ya miƙe yana cewa aje a nemo jama'a a yi mai sallah. Godiya ta tabbata ga Allah da Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da shi daga wuta. Yanzu kun ga wannan tun da yake bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa zakka ba, duk wani aiki da ake kira musulunci bai taɓa ba, amma ya zo mutuwa ya faɗi kalmar tauhidi, zai tafi aljanna kai tsaye. Mai yiwa kai da aka haifa a cikin musuluncin in ka samu tangarɗa ranar kiyama sai ka bi ta wuta za ka fita. Ashe kun ga wannan yana nuna mana muhimmancin tauhidi. To tauhidi shine farkon al'amari. Dan haka Malam Abdurrahman mai Akhdari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da ya wajaba ga duk balagagge ya gyara imanin shi. To yanzu gyaran imani ake ƙoƙarin yi, musamman kamar yadda ne ishara ɗazu. Yanzu wani zamani ne da bokanci ya yi ƙarfi, bokanci ya ƙasaita. Sai ka ga mutum da gemu da gazaza, amma sai tafi sai je zauna gaban boka. Da ka ce mishi ba kyau sai ya ce to addu'a ba kyau ne? Addu'a ko tana da kyau bai halatta ka je wurin boka ba, domin boka arne ne. Akwai malaman sunna. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine sai malam da ya buɗe wannan ainihin littafi sai ya fara da ayar Allah, ya ce wa qaulillahi ta'ala, littafin tauhidi da kuma bayanin maganar Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga ko shimfiɗa fa malam bai yi ba, ayar Ƙur'anin nan ita ce shimfiɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mini. Wannan ita ce aya ta ainihin wato 56 a cikin suratul Zariyat. Yanzu wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana ashe sirrin wannan halittar ita ce me? Bauta. Mecece sirrin bauta kuma? Tauhidi. Ashe babban makasudin wannan halittar tamu ita ce mu tsaye da tauhidi ga Allah. Allah ya taimake mu. Ya ce wa ƙaulihi, da kuma maganar Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun aiko da manzo a cikin kowace al'umma, an ibudullaha, shi manzon abin da yake cewa jama'a shi su bauta wa Allah, wajtanibu taguta, kuma su nisanci tagut. Menene ake nufi da tagut? Tagutu shine duk wani abu da ya karkatar da kai daga bin Allah. Gwamnati ce, sarkin gargajiya ne, mai fatawa ne, mahaifinka ne, matarka, ofis ɗinka, makaranta, budurwa, jama'ar anguwa, ka ce, duk abin da ya hana ka bin Allah. A ce an kira sallah ga ka a gaban bakanike, amma ba za ka je ka yi sallah ba, kana nan ka sa mai ido. Wannan motar daga ran nan ta tashi daga mota ta zama tsagutu, domin ta karkatar da kai daga bin Allah. Duk abin da ya raba ka daga bin Allah, biyayyar Allah nan kai tsaye ce ko kuwa ya raba ka da wani ɓangare ne, wannan abu shi ainihin ake kira tsagutu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan sai ya ce wa ƙaulihi, wannan suratu ainihin wato aya ta 37 ko aya ta 36 daga cikin suratun Nahali. Wa ƙaulihi, da kuma magana Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Isra'i aya ta 23, inda ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Ubangijinka ya zartar da hukunci akan cewa kar ku sake ku bauta wa kowa, kar ku bauta wa komai sai shi, wa bil walidaini ihsana, iyayenku kuma ku kyautata musu. Yanzu jama'a kun ji fa abin da ke cikin kitabut tauhidi din. Ayoyi ne ake cewa a bauta wa Allah, ka ai shirka, a bi iyaye. Waɗannan shehunan a shekarun baya suke bi guri-guri suna cewa mu mun ce a wulaƙanta iyaye. Amma ga littafin tauhidin da suke inkari yana cewa ga ayoyin Alkur'ani, Allah ya hukunta kar a sake a bauta wa kowa, iyaye kuma a ainihin wato kyautata musu. Allah ya ce in ma yablughanna indaka kibar, ko dai ya zan iyayen naka sun girma tare da kai, ahaduhuma aw kilahuma, ɗaya daga cikin iyayenka ya kai tsufa, ya kai manyanta, ko kuma dukkaninsu suna tare da kai a halin mahaifinka ya manyanta, ko mahaifiyarka ta manyanta, ko mahaifinka da mahaifiyarka dukkansu sun manyanta kuna tare. Allah ya ce to a lokacin nan sun fi kowane lokaci buƙatar a tausasa musu, don haka fala taqul lahumu uffin, kar ka sake ka ce wa mahaifanka kash. Da a ce kana cikin wani aiki sai yaro ya zo, baba na kira, sai ka ce to ina zuwa, ga nan zuwa. Kar ka ce kash an matsa mini. Ko kuma ka tafi ka je ka dawo ka ci gaba kenan, sai aka ce inna ta ce ka zo, kar ka ce kash duk an dame ni. Allah ya ce wala taqul lahumu uffi, ko kash kar ka ce wa iyayenka. Jama'a mun gane wannan? Wa qul lahumu qawlan karima, ka rinka gaya musu maganar girma da arziki. Babanka na kira sai ka ce to ina zuwa. Ka je ka dawo, inna na kira sai ka ce gani nan zuwa. Yayanka na kira, gani nan zuwa. Baba ya ce ka dawo sai ka ce to gani nan. Kar ka sake duk magana da za ka gaya musu, ka gaya musu maganar mutunci. Ko da muguwa suka gaya maka, kai ba su ansa da kyakkyawa. Karanta suratu Maryam. Dubi Annabi Ibrahim, mai uban shi yake ce mishi? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Allolin na kuma za ka yi kyama ya kai Ibrahim? La in lam tantahi la arjumannaka, wallahi in baka daina ba sai na jefe ka. Amma da ya tashi me ya ce? Qala salamun alaika, amincin ya tabbata gare ka, zaman lafiya baba. Ina ake bala'i, ina ake tashi hankali, Allah ya aiko da wahayi. Yayi ci gaba da gaya wa uban nasihohi, duk da uban ya kangare sai tattara ina shi ina shi da matar shi sai suka yi hijira. Aka ce haka yaje yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah, Allah ka gafarta wa mahaifina. Amma lokacin da Allah ya mai wahayi, kai ubanka fa ya mutu yana mushriki. To daga ran nan fata barra minhu, sai baran baran da shi. A ranar alkiyama hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Annabi ya ce Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi. Allah ya sa an yi ƙasa-ƙasa da shi, ya yi mutsu-mutsu da ƙasa, za a yi wuta da shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, Kaya alkawarin ba za ka kunyata ni ba ranar kiyama. Wace kunya ta wuce a ce yau ga ubana an ta sake shi za a kai shi wuta? Annabi ya ce sai Allah ya sa a kama kura, kura wannan da ake wasa da ita, sai a yanka ta yankan rago, sai a wurga ta wuta. Ya ce Annabi Ibrahim, kama hanya ka wuce, matsalar ta fi ƙarfinka. Ishara akan yadda aka yi wa dabban nan haka ubanka wuta zai tafi. A wannan ranar ba wanda Allah zai saurara illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da lafiyayyen zuciya, ita ce tauhidi. Kowaye kai, la yanfa'u malun wala banun, dukiya ba za ta amfane ka ba, 'ya'ya ba za su amfane ka ba. Wani kafiri a Makka ya wa annabi ɗagawa, ina cewa kana cewa za a je wuta, in ma gaskiya ne za a je kiyamar har a je wuta. Yace ina da 'ya'ya, ina da dukiya, 'ya'yana za su tsaya mu. Sai ya zo yana banga banga, yana da 'ya'ya guda 9, yana tsayawa a gabansu, ya ce waɗannan za su tsaya min. Allah ya ji zafin wannan abu, ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Baka ga wannan da yake wa Allah ɗagawa ba, yana cewa 'ya'yan shi da dukiyar shi za su tsaya a ranar alkiyama? Allah ya ce ya leko kiyaman ne tun kan ayi, ko ko sun yi alkawari da Allah ne yayi kafirci a duniya kuma ranar kiyama 'ya'yan shi su tsaya mishi? Allah ya ce kalla, ya ce wallahi ba a ɗayan biyun ba, bai leko ba, ba ya alkawari ba. Sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Duk baƙaƙen maganganun da yake faɗi, Allah ya ce muna nan muna rubuta su. Azaba kuma za mu faɗaɗa mishi ita faɗaɗawa. Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Duk abubuwan da yake alfahari da su za mu gaje su, zai bar su a duniya, shi kuma zai zo ya same mu yana matsiyacin shi. Ba a yi wa Allah ɗagawa jama'a. Saboda haka jama'ar musulmi, iyaye girmama su ake yi, ba a wulaƙanta iyaye. Amma in iyayenka suka nemi jayayya da kai akan abin da yake ya saba ma dokar Allah, a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tuti'huma fala tuti'huma, kar kai musu ta'a, amma sai ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Amma fa iyayenka ne, ka kyautata musu. Idan ubanka ne George Bush, kaga shugaban arnan duk duniya kenan. To in biyayya ta kama, Bush ya ce ka je gonan shi ka kula da ita, sai ka ce to baba. Amma in ya ce a'a banda alkunuti yana tsine mana, sai ka ce a'a wannan kuma kan baba fa baka isa ba. Kana wucewa Allahumma la'an Bush, Allahumma dammir Bush, Allahumma zalzil Amurka. In ya ce a'a ba kai na ce eh, ce a'a wannan ai ba mukamin ka ba ne ba, banda kai ana. Jama'a mun gane wannan da kyau. Amma kyautatawa dole za a kyautata a iyaye, ba za a durƙusa musu ba, ba a durƙusa a iyaye. Duk wanda ya durƙusa a iyayen shi ya wulaƙanta su. Duk inda ake wulakanci ka wulaƙanta iyayenka, saboda ka yi wa iyayenka biyu babu. Manzo Allah ya ce idan musulmi da musulmi suka haɗu suka yi hannu, zunubansu sai su kakkaɓe kamar yadda busassar bishiya ke kakkaɓar da ganyenta. Kai musulmi, babanka musulmi, kun haɗu sai kai mai sallama sai ku gaisa. A'a to sai ya zama shi uban wai bai yarda ai haka ba. To abin da ake cewa kai dattijo baka son gafara ne? Kana son gafara, amma ya durƙusa maka nan ya gaishe ka can kuma ya tafi ya zinace zinace ya sha giya ya iskanci, shi ya fi faranta maka rai? Ya kamata iyaye su gane wannan. Don haka biyayyar iyaye wajibi ce. Duk yadda iyayenka suka kai faɗa da kai, abin da bai saba ma addini ba za ka bi su. To shine Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai uwar shi ta ce idan baka kafirce wa addinin Muhammadu ba, wallahi zan yi maka abin kunya a garin nan. Ya ce inna me kike nufi? Ta ce zan daina cin abinci har sai na mutu, a je a yi ta maka gori a ce ya kashe uwar shi. Ya ce a'a to wannan kam inna da kin yi haƙuri kin ci abinci ki da ya fi miki zaman lafiya, dan ba zan bi ki ba a nan. Ta ce Allah ɗan ne. Ya ce ai babu canji a nan. Kwana ɗaya bata ci ba bata sha ba, tana zan mutu fa in maka abin kunya. Ina a'a inna wallahi ki ci abincin ki yafi miki rufin asiri. Kwana biyu tana zan mutu fa, ya ce a'a. Kwana na uku kawai sai ta ga a ɗan nan da gaske yake fa, sai ta samu abinci ta ci. Sa'ad ibn Abi Waqqas kenan. Kaga ko sai da yawa gari ya zama ɗaya daga cikin 10 da aka yi musu albishir a dunkule. Ya zama shine kwamandan musulmi lokacin da aka je cin ƙasar Farisa da yaƙi. Haka ya rinka bin sarki Kisra da gudu kamar za a kama zakara ranar sallah. Sai da ya je kama shi ya kashe shi. Ya je ya hau tukullumar fadar sarki Kisra, ya karanto ayoyi kam taraku min jannatin wa uyunin haka. Ya ce wa aurathanaha qauman akharina. To jama'ar musulmi, wajibi a bi iyaye, a kyautata iyaye. Ku kuma iyaye kar ku zaƙe ku nemo haƙƙin da ba naku ba. Ka ce ɗanka ya aske gemu, Ni ina da gemu, kai kana da gemu, ai ba abin kunya ba ne dattijo. Gemu ai siffa ce ta mutunci. Shi yasa kaga har wasu dabbobi mazaje sai da Allah ya karrama su da shi. Ba ka ga zakara na da gemu? To ba ka ga bunsuru ba dan dattijan banza ba ne yana da gemu shi ma? Ai gemu siffa ce ta mutunci. Kuma in dan kana da gemu ɗanka yayi gemu, ai ba abin kunya ba ne. Ai ba ka da mata? Ɗanka bai da mata? To inda da abin kunya ai da nan yafi. Ka shiga ɗaki ka kulla ɗaki da uwarshi, shi kuma ya shiga ɗaki a gidanka ya kulla ɗaki da 'yar wani. Amma saboda mata aure shi har alfahari kake ɗanka ya aure. To haka gemu, shi yasa gemu wajibi ne. Ba a aske gemu don uba ya ce ba so, ko a ce a rage, a bashi ya cika yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Iyaye kuma a kyautata musu. Addu'a ɗin nan, al'amura sun rikice maka a ofis ne, a gida ne, ka je ka samu mahaifiyarka, in naki min addu'a, baba kai min addu'a. Addu'ar ka ɗin nan ta fi mini ta kowa. Malamai da za su tsaya su ne maka addu'a ta sunna, Allah ya saka da alheri, tana karbuwa, amma Allah ya fi jin addu'ar iyayenka saboda suna da wani sinadari a kanka. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah ya ce waqfid lahuma janaha dhulli minar rahama, ka saukar da fuka-fukai na kaskanci, ma'ana ka tausasa ma iyayenka, ka ji tausayinsu. Wa qur rabbi irhamhuma, ka rinka wa iyayenka addu'a kana cewa Allah ka ji kan iyayena kama rabbayani saghira, kamar yadda suka tarbiyance ni ina ƙarami. To kaga wannan aya kuma ta fitar mana da wani abu, shine ashe 'ya'yan da ke wa iyaye biyayya su ne 'ya'yan da aka yi tarbiyyarsu. To yanzu kai kana tarbiyyar 'ya'yan? Ko ko dai ka buga wa matar ciki ta haihu, ka je ka nemo ragon suna, shikenan ka sake shi ya bi kwararo. Ya jama'ar musulmi, tarbiyyar 'ya'ya wajibi ne. Ka tarbiyyanci ɗanka kana da rai ya bi ka, ka mutu ya maka addu'a. An gane wannan da kyau ko? Wannan ita ce waɗannan na daga cikin ayoyin da malam ya kawo. Sai ya ce wa qaulihi, da kuma maganar Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratun Nisa'i aya ta 36, Allah ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Jama'a ku bauta wa Allah, kar ku haɗa Allah da komai. Jama'a mun ji ayoyi ne fa malam yake ta kawowa waɗanda ke tabbatar da tauhidi ga Allah ko? A fa bauta wa Allah, kar a haɗa Allah da kowa. Duk wanda ya je wurin ɗan bori ko boka ko malamin tsibbu ko ɗan duba ko wani mai kacau-kacau ko wane ne ka je aka duba maka fa ka zama mushriki, tauhidinka ya lalace daga ran. To Allah fa cewa yake a bauta mishi fa, ka a haɗa shi da komai. Kuma lazimin bauta Allah fa sai ka daina shirka. Bai yiwuwa su haɗu, bai yiwuwa su haɗu. Matuƙar kana bautar Allah to tsantsar muwahhidi ne kai, to ba shirka. Kana yin shirka ibada ta lalace. Matuƙar ka tsaya matsantsar tauhidi to ba ka ba shirka. Matuƙar kana tauhidi kana shirka, tauhidin ya lalace. Ba sa haɗuwa. Kamar dauɗa ce da farar riga, duk inda aka haɗu wanne ke galaba? Dauɗa. Duk inda shirka ta haɗu da tauhidi, shirka ce ke galaba. Dan haka kaucewa shirka. Kuma duk wanda ya zo ya maka wa'azi ka bar shirka, ka so shi. Domin shirka ita ce laifi kaɗai da Allah ya sha alwashin cewa duk wanda ya mutu yana yin ta ba zai yafe mishi. To matsalar ita ce, duk sanda gyambo ya kai matuƙa, to in aka zo wanke shi sai an haɗa da lemun tsami. Haka ne? To ran nan mai gyambon nan, ran da aka wanke mai ɗin nan zai sha azaba, amma kuma daga wannan ranar zai yi bacci kuma makwabtan shi za su yi bacci. Duk sanda ɗanka yake ciwon ciki, duk sanda kake mishi ba za ka jiƙa sukari ka bashi ba. Me za ka bashi? Maɗaci ko darbejiya, abu mara daɗi. Ɗanka saboda yana ciwon ciki kana son shi, ba fa za ka jiƙa siga ka bashi ba saboda tana da zaƙi. Haka tauhidi, duk sanda shirka ta shigo to in aka zo kankare ta to sai an ji jiki. Shi yasa ka ga tauhidi da shirka ba sa haɗuwa. Shehu Usmanu tsawon shekaru yana wa'azi a ƙasar nan ba rikici, amma daga sanda ya zo ya ce ihya'us sunnati wa ikhmadul biɗa, to daga ran nan aka fara faɗa. Ya zo ya rubuta littafin Nurul Albab, ya ce musulmin ƙasa Hausa kashi uku ne. Akwai tsantsar musulmi wanda yake shirka bata shige su ba, akwai tsantsar musulmin da shirka ta shige su, akwai musulmin da yake akwai mutanen da asali ma ba su shiga addinin musulunci ba, ya ce maguzawa ne. Ya ce to da na farko da na ƙarshe ba su da matsala. Duk inda musulmi yake shirka ba ta shige shi ba, bai da matsala a gane. Duk inda ba maguje yake bai da matsala, za a gane shi. Amma inda matsala take sai ya ce shine musulmin da shirka ta shige shi. To akan haka ya rubuta littafin Nurul Albab. Sai ya ce mutumin da Yake zuwa ya sai zakaru ya ɗaure a mararraba kan hanya saboda wani boka ya ce ya yi, sai ya ce kaga wannan kafiri ne, duk hukunce-hukuncen musulunci ba su gudana a kan shi. Ma'ana in liman ne ba za a bi shi sallah ba, in ya mutu ba za a ci gadon shi ba, in yi yanka ba za a ci, da shi da arne bakin ba ma guje didde ne. Allah ya kiyaye. Malam ya sake cewa wa qaulihi, da kuma bayanin magana Allah madaukakin sarki a cikin ainihin wato suratul an'ami aya ta 151, Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Jama'a ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Abu na farko, Allah tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku haɗa Allah da komai. Wannan na daga abubuwan da Allah ya haramta. Allah ya haramta shirka, kar ku sake ku haɗa shi da komai. Wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye guda biyu kyautata musu ake, ba a bauta wa iyaye. Iyaye ana kyautata musu ne ihsani. To sai Abdullahi dan Abbas ya ce abubuwa guda uku a musulunci kowane ɗaya to tagwaye ne, duk inda ka zo da ɗaya baka zo da ɗan uwan shi ba, Allah bai son ɗayan. Na farko tauhidi, duk inda ka zo da tauhidi, duk yadda ka bi Allah sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ati'ullaha wa ati'ur rasula. Na biyu ibada, duk inda ibada take to sai kuma ka kyautata wa iyaye. Duk bautar Allahnka matuƙar baka kyautata wa iyayenka, bautar Allahnka ta tashi a tutar babu. Duk inda ka ce za ka bi Ƙur'ani, ka ce ba ruwanka da hadisi, aiki da ƙur'aninka ya watse. Na uku ya ce sallah, duk inda ka yi sallah in baka zakka to baka da sallah. Allahumma sai dai in ya zan baka da halin zakka. Waɗannan abubuwa guda uku Ibnu Abbasin ya ce tagwaye ne, kowane ɗaya sai da ɗan uwan shi. Biyayyar Allah sai da ta manzon Allah, bautawa Allah sai da biyayyar iyaye, bayar da zakka sai ka haɗa da sallah, sallah sai ka haɗa da zakka. To jama'a musulmi mu kiyaye wannan. Sai kuma ya ce na daga cikin abubuwan da Allah ya haramta, wala taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku kashe ƴaƴayenku saboda tsoron fatara ko talauci. Saboda a jahiliya suna haka, sai mutum ya je kama ƴashi saboda tsoron in ta girma shi zai sai mata kabet, shi zai mata gado, shi zai sai samiru, shi zai sai ledar ɗaki, shi zai sai kaza. To wannan matsala in ya ga ba shi da hali tana tasowa sai je sai ya haƙa rami sai ya turbuɗe ta. Sayyidina Umar haka siddan wata ran sai a ga ya kyalkyale da dariya, ana zaune a majalisa, wata ran haka siddan sai a ga ya fashe da kuka. Ran haka ce ranka ya daɗe wai lafiya, wata ran dariya ba gayar ba sabab, wata ran kuma kuka haka siddan. Ya ce wallahi na tuna mugun halin da muke ciki a jahiliya ne, na kashe 'ya'yanmu mata. Ice ni da kuka ganni na taɓa kashe 'yata, na sa aka haɗa mata ado fes, na ce ina da dangi a ƙauye za ta je gaishe su. Ya ce dama na shirya rami na tsaf, ya ce ina zuwa sai na hankaɗa ta sai na tura ƙasa, tana ihu ina danna ƙasa a kanta, sai da na matse ta na tabbatar ta mutu, tana ihu tana kira na. Ya ce to in na tuna wannan shine sai in fashe da kuka, sai in ga kamar Allah ba zai yafe mana ba, saboda ga Allah na cewa wa idhal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ita wannan yar in aka tashi kiyama ita Allah zai tsayar, ya ce ke me kika yi ubanki har ya kashe ki? To in ya zan ita an kure ta da tambaya, kai da ka kashe ta fa, a tauna aya, a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ya ce abin da ke sa ni kuka kenan, in na tuna sai in ga kamar Allah ba zai yafe min ba. Ya ce in na tuna kuma rahama Allah, na gani da ƙaura ne ɗan tauri, na sha kashe bayan Allah, yau kuma ni ne sarkin musulmi. Ya ce shi ne sai in fashe da dariya, sai in tabbatar da cewa lallai rahama Allah za ta kawo gare mu kenan. Kashe 'ya'ya saboda fatara ya danganci zamanin ne. A da kisa ne direct ake, yanzu kuma kisa ne ake kisan mummuke, ko a sha magunguna ko makamantan haka. To sakamakon irin waɗannan abubuwan sai ya zan ainihin sai a samu matsala. To irin waɗannan matsalolin babu shakka dole ne sai mun yi a hankali da su. In ba haka ba, Amerika ta hasasa ta hango basussukan da ke haya a kanmu, ai ba basussuka ba ne. Mu da aka kwashe wa dukiya, daga baya kuma aka zo aka ɗan ara mana 'yan kuɗi, to in muka yi yawa za mu zo mu gallabe ta. To don haka to ƙayyade iyali, to kaza, to kaza, Duk wani magani da za a ƙayyade iyalai za su zo su kawo shi ta hanyar dabarbaru ne. In an ƙi, ga alluran rigakafi nan, ga abubuwa nan, duk suna shigo da su ta dabarbaru yadda za su yi. Waɗannan maganganu mune yin su ne akan yaƙini, ba akan zato ko mun ji a bakin wani ba, a'a, akan tabbaci haƙiƙa ne. To sakamakon irin wannan sharrin da dama daga cikin musulmi sun faɗa haka. To abin da ake so, ɗa dai da annabi ya ce ku haihu don zan yi alfahari da haihuwarku, to ba 'ya'yan banza kuma annabi ke nufi a haifa ba. Ka haifi 'ya'yan da za ka iya tarbiyyarsu su zama mutanen kirki, makaranta alkur'ani, masanan sunna, masu sana'a, masu girmama dattawa. To ashe in ka haifi ɗa aiki ne ja a kanka wajen tarbiyya. Ya ɗanka ke cin abinci ya fi wahala a kan yaya za ka ba shi abincin. In ka sa mishi abincin a gaba ba zira mai ido za ka yi ba, sai ka sa hannu ka sa ido ka ga da zai fara yaya yai, a ya je wasan ƙasa ya zo bai wanke hannu ba, to ba marin shi za ka yi ba, sai ka ce ka wanke hannunka tunda da dauɗa. Sannan in za ka ci, ka ci gabanka, sannan ka yi bismillah. Sa'an nan in kuna ci da yawa abu ne kura-kura, kakka rinka ɗiban adadin da ya wuce sauran jama'a. Ɗan wake ne ana tsikarin ɗaya, kai ka rinka tsikarin uku, ka yi zalunci, sai ka nemi izini. Sai a koya mai tarbiyya irin wannan. To wannan koyar da tarbiyya ta fi muhimmanci fiye da bashi abincin. Allah ya taimake mu. Na'am.
Wani ya bar parking light ɗin shi Abuja, nan ba Abuja ne.
To mota mai namba AP an ba parking light mai 867 Riboci, mai ramar Riboci, yake cewa ainihin wato nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ya ce mu ke azurta ku iyayen da kuma su 'ya'yan, don haka kar ka kashe ɗanka. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Allah ya ce alfasha, zinace zinace, luwaɗi, maɗigo, na sarari da na ɓoye, duk baki ɗaya ka ku kusance su. Zinace zinace sun bayyana ƙarara. Yanzu ka tafi makarantu irin polytechnics ne, universities ne, FCEs ne, sai ka ga zina da baki, ka ga zina da ido. Da tun yaro zai haɗu da budurwa cosmet ɗin shi su kiss in juna a gaisa, yanzu fa iskancin di ya wuce nan. Bankarewa za ta yi ta fito da nonon ta ya sumbanci nonon, wai shine gaisuwar safiya. Waɗannan zinace-zinace ne ma zahara. Waɗanne ne ma batsana? Daga nan an yi alkawari sai a haɗu a wuri kaza. Allah ya ce kar ku kusance su. Yanzu ba ma yin aka hana ba tukuna, don yin dama wannan ta'adi ne da haɗuwar kowa da kowa. Amma kusantar ma, duk hanyar da za ta taimaka ga yin zina, yaɗa irin waɗannan mujallun, saka fima-fimai, yi sayar da irin waɗannan fima-fimai, barin yara a rashin tarbiyya a makarantu ne, cuɗanin maza da mata, barin 'yan mata suna bayyana tsiraici, kai ne darakta a makaranta kaza, provost ne kai, kai ne dean a faculty kaza kaza ne. Wajibi ne a gadi yadda za a yi a hana kusantuwar saɓon Allah. Wajibi ne a ga yadda za a yi a toshe kafar kusanci zuwa ga ainihin zina, domin zina na daga cikin uwar bala'i. Duk mutumin da idon shi ya ƙeƙashe zai iya yin zina, to ba wani abu da yake sauran jin kunya kuma a duniya. Duk mutumin da idon shi ya ƙeƙashe zai ɗaga giya ya sha, ba sauran wani abu kuma da ya rage a duniya wanda ba zai iya keta alfarmar shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Hakanan kuma kar ku kisan kan da yake Allah ya haramta a kashe wannan rai, sai dai in ran ya cancanta a kashe. Zalikum wasakum bihi. Ya ku jama'ar musulmi, wannan ita ce wasiyar da Allah ya yi muku, ba dan komai ba, la'allakum ta'qiluna, dan ku tsaya ku yi hankali. Ashe mazinaci bai da hankali, mushriki bai da hankali, ɗan luwaɗi bai da hankali, ɗan ta'adda bai da hankali. Duk mutumin da yake ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya fita daga tsarin masu hankali. Dan da Allah ya gama kawo su sai ce waɗannan wasiyoyi ne, nasiha ce, jan kunne ne Allah ya yi muku ne la'allakum. La'alla ga haƙƙin Allah ba mai yiwuwa ba, a'a, lallai in kun bi waɗancan ɗabi'u tabbas za ku zama masu hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mun zo kan gaba, ga lokaci ya ƙure, sai kuma gobe insha Allahu ta'ala ƙarfe 8 daidai. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah. Allah maɗaukakin.